Ba canjin ƙyaure, rayuwa ba abin horo ba.
Wallahi da wannan bakin cikin da nake ɗiba a cikin zuciyata da fargabar da nake ɗauka. Kullum ni ce cikin tashin hankali, ina tsoron abin da zai je ya zo. Kawai ni gara in kashe kaina na huta.
Kake haka. Ke fa 'yar musulma ce. In kika kashe kanki, me makomaki? Karki haka.
Ai gwara ki kashe kanki. Kin ga ba za ki riski wannan labarin ba. Amma damar kina raye, to wallahi sai na bayyana wannan labarin.
Ke! Ke!
Kaga malam, dakata. Ba da kai nake ishu na ba, da matarka nake yi, sai ka bari idan ya biyo kanka zan yi da kai. Da ni kike.
Ya Allah, ina roƙonka, kai min maganin wannan guguwar da ta taso take so ta halakar da ni. Allah, bani da gata sai kai. Allah, kai min maganin wannan al'amari.
Kamar yadda nake faɗa miki, ni ce na yi sanadiyar fitar mahaifiyarta daga cikin gidan mijina. Sannan kuma ni na yi sanadiyar barinta duniya. Shi yasa nake faɗa miki wannan dama ce gare ni idan har na samu cikakken labarin nan daga gurinki. Ita kanta ni ce zan yi sanadiyar shiganta jeji. Kenan a kanta shine samun farin ciki na a rayuwa.
Ki ce ke mai duniya ce kamar ni.
To ka ji abin da ke faruwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan abu ya ban mamaki. Kwanan nan fa aka yi auren nan. A nan a nan a nan aka haɗa kayan bikin yarinyar nan. Haki. To amma yanzu abin da nake so da kai, ka gane? Ka yi haƙuri. Kar ka sa damuwa a cikin ranka. Kuma kar ka bi abin da zuciyarka take gaya ma. Saboda ka san wani sa'in shedan yana shiga cikin zuciya ya dinga raya ma wani abu. Ka san abu idan ya haɗa da mata, mata shi umai ne. Ka gane? Ka bi abin a hankali, ka bincika. Kar kai saurin ɗaukan mataki. Kar kai saurin yanke hukunci.
Shikenan malam.
Yawwa.
Ba matsala, insha Allah zan binkita.
Yawwa.
Insha Allah.
Abin da za ka yi kenan. Sannan kuma wannan damuwar ka cire ta dan Allah a cikin ranka. Komai mai wucewa ne.
Ba matsala.
Yawwa. Shikenan, sai an jima. Yawwa. Sai an jima.
Hello?
Hello yaya.
Halima.
Yaya, dan Allah wai kana ina ne yaya? Ina son ganin ka.
In ce dai lafiya dai ko?
Ina cikin damuwa da tashin hankali.
To shikenan, ki haƙuri ƙanwata. Ina ganin abin da za mu in na tashi daga shago zan to zan biya ta nan gidan. Eh, zan biya ta nan gidan. A ƙara haƙuri, zan to.
To yaya, dan Allah ka taimaka ka zo.
Yawa, to sai na taho a.
To shikenan, sai ka zo.
Mata Sadiya.
Na'am yaya.
Kadai tsohon labarin nan naki shine aka ɗauko yanzu ake so a bayyana shi.
Akwa dai to da alamun haka. Tunda ni wani labari gare ni in ba wannan ba.
Ba komai. Haka Allah yake ikonsa. In Allah ya rufa maka asiri, sai ɗan adam ya nemi ya tona maka. Amma ki kwantar da hankalinki, da Allah ba tasu bace. Kwantar da hankalinki.
To ba matsala yaya. Na gode sosai. Allah ya saka da alkhairi.
Ba komai. Kwantar da hankalinki. Komai zai wuce. Insha Allah. Kin ji ko? Ina son ga fara'a a fuskarki. Kwantar da hankalinki. Yawwa, ko ke fa Halimatu Sadiya.
Yarinya, na sa a kira min ke ba don komai ba, saboda ina so ki sanar da ni wannan labarin da kike tattare da shi. Saboda wannan labarin na shirya tsaf domin siyan labarin nan kuma na baki fansa akan wannan labari.
Allah gafarta mana, ai abun kunya ne a gurina a ce yau na karɓi kuɗinka don kawai zan faɗa maka labarin da nan gaba kaɗan duniya za ta san shi.
Yarinya, bayyana labarin nan a idon duniya kamar zai fitar da sirrina na cikin wannan gida da kuma shafi zuri'ata. Ina roƙonki da ki sanar da ni domin mu ga wane irin mataki za mu ɗauka game da wannan labari.
Sai dai baka yi haƙuri, kamar yadda na gaya maka hakan zai kasance. Lokaci yana zuwa da duniya za ta san labarin.
Zuciya ba ta da ƙashi, ba ya kai ta ƙarfi ba, shi madambaci ba za ya taro mai ba.
To baba, Na baka lafiya, ni zan koma. Alheri ya sada.
Za a guje wa aure ba, me ake yabo ba halin ci ba, zuciya da suwa ba a kasa barci ba, kuma tsoraci ba ya saba kuka ba, har zuwa ina ba a canza hali ba, ba ni ba aure.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ya Allah ka kawo min gudunmawa. Ba ni da wani gata idan ba kai ba. Allah, maƙiya suna so su ga bayana. Ina cikin inuwa, amma so suke su ganni a rana. Ya Allah, ina roƙonka kai min maganin su. Ya Allah, ina roƙonka kai min maganin su.
Abin da nake so da ke, kin ga yadda aure yake wahala a cikin wannan rayuwar. Saboda haka ina miki nasiha, kada ki sake ki ba da gudunmawa wajen kisan aurenki. In ba haka ba za ki nadama sosai a rayuwarki.
Haka ne. Kuma ni ma sanin da cewa tsakanin ɗan uwa da ɗan uwa sai Allah. Shine dalilin da yasa na zo na sanar da kai halin da ake ciki.
Kin ga dai yadda aka kashe kuɗi sosai. Kina gani yadda aka yi sha'anin nan ko daɗewa ba a yi ba. Amma kin je kina ɗaga wa mijinki.
Kai haƙuri yaya.
Shikenan, ki je gida, shi ma zan kira shi. Za mu yi magana da shi.
Kinga, kwantar da hankali. Ki daina damuwa. Duk abin da ya farko yana da ƙarshe.
Haka ne. Kenan na gode sosai.
To, ni bari in koma.
To ba damuwa. A da lafiya. Hello kawu. An yi na lafiya? Na ce kawu, akwai babban matsala da take faruwa a gidana wallahi. Don Allah ka taimaka ka baro ƙauyen nan ka zo. Ina cikin tashin hankali wallahi. Aha. Ok, to shikenan. Na gode.
Na zo yau a yi ta ta ƙare, ko ni ko ki.
Baki san ko ni wace ce ba ko? Da kike cewa ko ni ko ke. To ai wannan abin naki ba abin da zai. Ki haƙuri.
Lahira ne kadai idan an je ba a dawowa, amma duk nisan gari da inda ka zurma kafarka sai ka dawo. Tantabara da 'ya'yanta biyayya sai dai a bar mata kurum. Gidan surukina, gidan surukina. Zaƙin miya da magi ya hana shi jin maganar kowa. Labarin ƙanzan kuregi haka yake jin kowa yana faɗa masa, amma shi a wajensa cewa yake gidan surukina gidan zamana, babu gudu babu ja da baya. Ta yaya za a shawo kansa domin da shi hayyacinsa?
Kai, yaran zamani kaga abu.
Wannan ina ga abin da za yi.
Haka za ka yi ba, haka.
Oh, na fahimta haka. Kai, yarinyar na Allah ya ba ku zama lafiya da.
Wato.
Shin inda ya ziyarta gurin zama ne ko kuma gurin gudu ne? Gidan surukina, gidan surukina. Masu iya magana na cewa idan ka shigo gari to ka saurari duka kawai, in ku ga kowa da jela to samu tsimma kai ma ka ɗaura. Gidan surukina.
Sai na dawo ba.
Yaro kuna ɓannan kuɗi. Ah, wa'annan kuma fa. Ina kwanan ku?
Ai Abba, TV ce wannan. Abba, gidan su wannan lahirar. Nan gidansu ne kullum ba sa rabo da sai da dambu da rama. Ba dangwalawa.
Honey.
Wallahi ita ce. Wallahi kankana ce.
Ji fa abubuwan da ka ci jiya, kuma yanzu tun da safe da farar safiya ka ɗauko wannan, ka ɗauko wannan, ka sa a gaba sai ci kake. Haba Abba.
Ke, bari ki ji in gaya miki, akwai ɗaruruwan mutane waɗanda suna na asibiti. So ake a ga mutum ya ci ƴan wannan, ƴan wannan a ga ya sa a baki ana alhamdulillah.
Nai baƙi suka tarar da mahaifina yana irin wannan cin abincin, baka kunyatar da ni ba.
To kan na ci so yunwa ta kashe ni shikenan sai a zo a binne ni.
Ba ina nufin yunwa ta kashe ka ba, Abba, ka ci a hankali yanda zai ƙosar da kai. In ma baka ƙoshi ba za a ƙaro maka, amma irin wannan haɗama haka, Abba.
To, kin fi so idan ka haka?
Yawwa Abba.
Kamar mara lafiya? Alkur'an ƙarya kike.
Dan Allah Abba kar ka ƙara.
Allah ya azurta ubanki da lafiya, amma kuma sai bakin ciki zai biyo baya. Kwana na ɗaya a gidan nan kin fara min hasada. Jiya zan figi kaza, mutumin nan yana aban min, aban min, amma kin sa hasada a ciki.
Gidan surukina, gidan surukina. Mashiryin wannan shirin Sani Igwe, labari da tsarawa Hafizu Uba, wanda ya ba da umarni Hafizu Official. Gidan surukina, gidan surukina. Wannan shiri zai riƙa zo muku ne duk ranar Juma'a misalin ƙarfe 8 na safe a tashar mu ta YouTube mai suna Hausa TV. Sai ku subscribe ku danna kararrawa, da zarar mun sake shi zai zo muku cikin waya ku kai tsaye.
To.
Abba.
Baba.
Ah.
Baba wannan. Baba wannan.
Abba, wannan kayan kuma fa.
Ah, to ba kun ce ba na wayewa ba kuma ina ta yawo da kaya ɗaya. Ai zuwa ne na je can na gansu ana ta jerawa ana siyarwa.
Kawai baba dan kaga ka sai ka je ka sai kaya irin wannan na yara.
Gaskiya.
Ai na ga gidan nan dai, Allah saka da alkhairi yaro. Yawwa, sai an jima.
Na Kandala a wannan tawa.
Ai rasu.
Ta rasu Kandala?
Wallahi gun haihuwa kan ya fito ya fi sati tana yawo da shi haka. Har aka fara bashi kunu. Ya fara shan madara tana ta yawo da shi. Ya
ɗauko jaka Abba mu je ciki. Ba
Ko ni kawan nan tawa ce ta rasu Kandala.
Allah sarki, ba komai, Allah ya ji kanta.
Gidan Surukina, Gidan Surukina ta taburza da tashin hankali a gidan surukansa. Shin ya take kayawa kuma ya za a kare? Gidan Surukina.
Me kai wa Husna ta gudu ko kuma ta tafi ta barka?
Kar ka rufe idanuwanka, ka yi amfani da dogon ganinka su kai ka gari mai daɗi, domin kuwa ka san wankan mutum biyu ya fi daɗi, musamman ma wajen kaɗa kumfa.
Shi isa ni gaya maka Alhaji, ni ba san wannan haɗin nake yi ba. Ina ce lallai sai an yi wannan haɗin.
Abba, kai haƙuri, amma ne maka alƙawarin a bani sati biyu insha Allah zan nemi Husna duk inda take.
Wallahi ina nan zuciyata ta kasa samun nutsuwa.
Wallahi namiji ko ya mutu sai an daure shi.
Yanzu kuma na tabbatar ba santa kake ba, yaudarar ta kake, ka tozarta na a idan duniya da idan jama'a.
Na buɗe gidan gala a Sabon Gari, na buɗe gidan gala a Wudil, amma kaf ba a takura min ba sai da na buɗe a gari na, a ƙasata.
Tun da matarka ta bar gidanka ban taɓa jin ɗuriyarta ba har yanzu nan.
Tuggun Soyayya shiri ne daga kamfanin Hausa TV.
Wai sai an bincika dole ne a bar wannan zancen mana.
Ko ƴar bera ce ka sake shi ya tafi, ai ka nemo shi.
Tuggun na Soyayya. Wannan shiri ya ƙware gurin yadda ake zaburar da masoya da irin yadda ake raba masoya, sai a cikin wannan shiri Tuggun Soyayya.
Ba na buƙata, domin na san abin da kika dafa.
Wallahi tuwon shinkafa na dafa maka. Ka taso mu je ka ci.
Amma ke mutum ne banza ce Husna.
Amma ya kamata ai ka tsaya ka karya kafin ka fito ko?
Kin ga, idan za ki faranta min ki faranta min, idan ba za ki faranta min kawai tashi wuce ta.
Allah ya wuci zuciyarka sanyin raina.
Tuggun Soyayya.
Ka yi haƙuri, ba zan ƙara ba. Yanzu za ka iya tashi ka je ka yi wanka. Ni ma zan zo na taya ka.
Ki maza maza ki zo. Ji?
Aiki nake so in baka, ka kai min wasa, don ban taɓa baka aiki irin wannan ba.
Kada da ya manta, wannan shiri zai ke zuwa muku daga ƙayataccen YouTube channel ɗin nan da kuka fi sani Hausa TV da Abba Online TV za su ke haska muku wannan ƙayataccen shirin da kuka fi sani Tuggun Soyayya.
Wai ke malama, lafiya zaki da mutane da kiran waya suna tsakiyar hutawa?
Wace ce ke? Me ya haɗa ki da wayan mijina?
Budurwarsa ce kuma matar shi wadda ya fi ƙauna a kanki.
Ƙarya kike yi, karuwar shi dai wanda zai lalata ta kuma ya yaudare ta.
Lafiya kike kuka?
Wai ni ce karuwan titi in ji matanka.
Ko ƙarfe na zan dawo, idan har ba ki ga dawowa ta ba, kar ki bacci.
Tuggun Soyayya.
To haƙuri za ka yi Alhaji, ni ma tun da ka zo ai mu shiga daga ciki mu ci kasuwan nan.
Kai kai, a ba a yi haka ba, saboda jiya gaba ɗaya an shafa bayan na da amoniki, ba zai yiwu kuma in zo in ballo ruwa ba ko.
Ina so zan baka wani aiki ne.
Wanne ne ɗakin ne naki?
Idan har ka yi min aiki mai kyau, zan iya biyan kamar har 40,000.
To ki bar ƙofa abu. Tuggun Soyayya zai na zuwa muku a duk ranar Talata da misalin ƙarfe 8 na dare. A duk sati za ku ga episode ɗaya daga cikin shirin Tuggun Soyayya.
Da ina da dama da zuciyata, da na haramta mata son Jummo. Dan son Jummo yana nema ya zama ajalina.
Me yasa kake kai soyayyarka inda ba a karɓe ka ba?
Don mahaifiyata ba ta raye. Mahaifiyarki da mahaifinki kuke ƙoƙari ku haɗa kai da ku ci amanata.
Wannan alƙawali tsakaninka da iyayena ne, ba da ni ba. Ni fa ban san da wannan alƙawalin. Ina da wanda nike so. Babu wanda ya isa ya sa ni auren dole. Kuma ba zan taɓa soka ba.
Tumba.
Ta watan to da.
Nan gida.
Masu iya magana na cewa ramin ƙarya ƙurarre ne, a inda ba ƙasa nan ake gardamu kokawa. Laifin tankiya da 'ya'yanta daban, sai dai hukuncin ta yaya 'ya'yan akuya za su ɗebe shi. Sirbajo.
Haba Yiri'a.
Watta gaɗa ka ummingo hakkillo maɗa bayan raran mi gaɗa maɗa. Fukkitin hakkillo maɗa.
Wallahi ban sani ba. Ko za ki taya ni neman sa?
To, ban gane ba.
Da sannu hankali za ki gane.
Sun ba shi lokaci da adadin ƙididdiga, idan ya cika alkawari za su ba shi sukudan kyautar mata. Sai dai a ina gizo yake sakar? Bayan ya cika alkawarukan, menene yake biyowa? Sirbajo.
In baka fita sabgata ba, wallahi azimi zan karar da dangin ku kaf. Anani ko gimu ko ananayi.
Ya kamata a cikin samarin nan guda biyu ki fitar mana da guda ɗaya.
Ni fa na san wanda nike so.
Haba abokina, kullum ana haihuwan mata kyawawa a duniya. To menene za ka zo ka ɗaga hankalinka akan wata wacce bata son ka, bata san kana yi ba?
Kai dakata.
Turza turza da tashin hankali, ta ina ne inda jemar ta je ta dawo kuma aka yi hakan ba a samu ba? Menene ribar? Shin yana samun ko kuma ya ɗiba? Sirbajo. Mashirin ya shirin Haidar SK.
Ki ɗauki zaɓin da iyayenki suka baki. Kin san mu Fulani ba ma karya al'ada.
Duk rigan nan babu wanda ya isa ya aure ki inda har ina numfashi.
Ya zara takobinsa, ta zara na takobin, sai dai iyayen kash suna bari a haɗu. Sirbajo. Tsarawa labari da kuma shiryawa Jiya Sharif, ba da umarni Jiya Sharif.
Ɗum biɗa ko?
Non bi umi.
To en giyai.
Eh?
Wannan shiri zai riƙa zo muku duk ranar Juma'a misalin ƙarfe 7:30 na dare. Sai ku subscribe a tashar mu ta Sirbajo, da zarar mun fara saka muku shi zai zo muku kai tsaye.